الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Makonni guda biyu da suka gabata muna magana akan tuba. Kullum malamai suna kwaɗaita mana aljanna, aljanna akwai kaza, aljanna akwai kaza, wanda ya karanta kaza zai samu kaza, wanda ya karanta kaza zai samu kaza. Amma muna kulawa da istighfari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko yake cewa shi kansa yana istighfari sau 70, a wata riwaya sau 100. Abinda filayen musulunci suke magana kullum, babu wani mutum a duniya in ba annabi mursali ko annabi ba waɗanda Allah ya kare ba za su yi saɓo ba, kowa zai iya yin zunubi. Amma fiyayyen mai zunubi wanda in yayi zai ce Allah na tuba. Kada mu dinga nuna cewa in mun yi laifi ba laifi ba ne. Kada mu halatta laifi. Idan muka halatta laifi za mu faɗa wani kwarin da ba za mu iya fita ba. Idan mun yi zunubi mu yadda cewa abin nan da na yi laifi ne, Allah ina neman gafara gare ka. Kar mu halatta abin da Allah ya haramta. Bari in gaya muku wani abu mai ban sha'awa wanda dole mu yi taka tsantsan. Na je wani gari aka sani cikin wani babban kwamiti, kuma na alkhairi ne, maza da mata, da akwai malamai a ciki da yawa, akwai ma na gaba da ni. Aka fito sai aka ce a yi hoto. Matar aure ta zo gefe na ta tsaya, ta ce ni kusa da ustaz zan tsaya. Har warwaran hannunta yana taɓa jikin hannuna. Yaya zan halatta wannan? Ko ba komai yin hoton yaya yake, kar in halatta. Sai in ce ga wata muguwar bid'a a cikin wata abu mai ƙarfi. Kuma ka yadda cewa da kalmar matar, ko da ba wannan ɗin ba, da kalmar ta mai ƙasa-ƙasa ba irin kalmar namiji ba ce. Nawa muke hoto da mata? Ko a ba mu kyauta mu ba su, ta miƙo hannu kai ma ka miƙa, har ku juya mai hoto ya ɗauke ku. Kar mu halatta wannan, haramun ne, mu yadda ba kyau. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Ummul Maktum ya yi mar sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da matansa ita ba ku rufe jikinku. Sai daga cikin matarsa ta ce ya Rasulullahi, ai makaho ne. Ita in shi makaho ne ku ba kwa gani? Gidan Annabi kenan. In shi makaho ne ku ba kwa gani? Annabi ya yarda da matansa, da zai shigo ɗin ma su iyayensa ne, su Aisha da sauransu uwarsa ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rufe jikinku. Mu waiwaya baya, mu yi ado abokin tafiya. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, an binne shi a ɗakin Asaida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wato nan aka yi masa kabari. Asaida Aisha ta kan lego, assalamu alaikum ya Rasulullahi, ta gaida manzon Allah. Kamar yadda da yawa yanzu in kana duba talabijin ɗin Madina za ka yi ta ganin mutane suna wucewa ta gaban kabarin manzon Allah. Assalamu alaikum ya Rasulullahi, assalamu alaikum ya Abubakar Siddiq, assalamu alaikum ya Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab, siraju ahli janna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, su wuce. Duk wanda ya gani a Madina ya taho, an yi cincirin da nan, annabi yake so ya wuce ta gaban annabi, annabi ya san da shi saboda soyayya. A sai da Aisha takan leƙa, assalamu alaikum ya rasulullahi. Lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu, aka yi wa annabi, aka yi wa sayyidina Abubakar kabari kusa da manzon Allah. Takan leƙar ce, assalamu alaika ya rasulullahi, assalamu alaika ya babana. Lokacin da Sayyidina Umar Allah ya masa rasuwa, aka binne shi a nan gurin. Da idan a sai da Aisha za ta shiga, takan shiga ne kai tsaye ko da mayafi ko ba lullubi, assalamu alaika ya rasulullahi, assalamu alaika ya babana Abubakar Siddiq. Amma da aka binne Sayyidina Umar, har za ta shiga sai ta ce, a'a, in wannan mijina ne, wannan mahaifina ne, to ai wannan abokin babana ne. Sai ta koma ta sa abin nan, ta lulluɓe jikinta, assalamu alaika ya rasulullahi, assalamu alaika ya baba, assalamu alaika ya amiral muminina. To su kenan, kar mu dinga halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. In mun yi laifi, mu yadda mun yi, Allah mun tuba, Allah ke mana gafara. Yanzu kaddara za ka bi titi, in ka ce za ka dinga rintsa ido yadda Ƙur'ani ya nuna, in kun ga mata ku rintsa ido. To yanzu kana tafiya, in ka ga mace biyu, in kai haka sai ka ga biyar, in ka koma haka sai ka ga 10. Ya za ka yi? Ko kallon talabijin, kar ka ga wai ka sa wai talabijin a gaba kana kallon Indiya ko wani abin nan, wani abin nan, matarka ba tana kallon idonka. Lokacin da ake nuna wata mace a cikin talabijin din, in ka saki idon ka kura ido, matarka in tana kallon ka, ta san fa hankalinka ya je gurin wannan matar, sai dai ta shiru ta rabu da kai. To kai ma in ana kokawa, ƙato na dukan ƙato yana saba shi da ƙasa, ita ma kaga tana kallo, kai ma ka san namiji take kallo. Wato kallon kallo ake yi, kai ka gani, ita ma ta gani, horiri ya jim a wani wasan yara da suke yi. To ƴan uwa musulmi, mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan barna ta riga ta yi yawa, har ta kai matsayin da mutane za su fito da ita ƙiri-ƙiri su yi wa Allah fito na fito, to a nan ne Allah yake haɗa mutane da bala'ai iri-iri, hatta kai matsayin da in mutane suka yi addu'a Allah ba zai amsa ba. Idan suka nemi gafara Allah ce ba zan gafarta muku ba. Idan wani mutumin kirki ya zo aka ce Allah ta mala ai mana addu'a, sai Allah ya ce bawa na, ka yi addu'a don kanka kai kanka, ka ƙyale sauran ina fushi da su. To kar mu je wannan matsayin. Hatta irin kaɗe-kaɗen duk da muke ji, ai akwai makaɗa, akwai mawaƙa a da, akwai mawaƙa masu yi wa addinin musulunci waƙa, wadda waƙar ta fi kibiya ko mashi a zuciyar kafirai. Manzon Allah bai hana su ba. Bari ka ji kisar wani bawan Allah wai shi Zazanar Kindi. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, wata ran ya wuce ta Kufa, sai ga mutane sun taru irin fasikan nan, ana kiɗa ana shaye-shaye, har shi Zaza ne yana buga kiɗansa, wani mawaƙi ne a lokacinsa idan yana yi wane mutum. Da Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, kowa ya san shi a matsayin Alƙur'ani, sai ce kai, wannan murya ta waƙan nan da ake yi, lauka na bi qira'ati kitabillahi, ina ma littafin Allah yake karantawa wannan bawan Allah mai murya, ina ma Ƙur'ani yake karantawa. Sai ya ɗauki mayafinsa Abdullahi dan Mas'udin, sai ya rufe kansa, sai ya tafi. Sai Zazana shi wannan mawaƙi sai ya ji abin da Abdullahi dan Mas'udin yake faɗa, sai ce wannan waye ne? Sai aka ce wannan Abdullahi dan Mas'udin sahibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah.
Me ya ce? Suka ce cewa ya yi, ma a hasana hadha sauti law kana bi qira'ati kitabillahi. Wannan murya mai daɗi, ina ma littafin Allah alƙur'ani yake karantawa. Zaza na sai miƙe, ya ɗaga kayan kiɗan ya maka su da ƙasa, ya kakkarya, ya tafi a guje, ya riski Abdullahi, ya rataye wani mayani a wuyansa, yana kuka gaban Abdullahi dan Mas'udin. Abdullahi dan Mas'udin ya rungume shi ma, sai suna kuka su biyu. Sai Abdullahi dan Mas'udin ya ce masa, menene? Sai ya ce, bawan Allah, yaya ba zan so wanda Allah yake so ba? Kai sahabin manzon Allah ne, na san annabi na son ka, tunda annabi na son ka, Allah yana son ka, dan me ni ma ba zan so ka ba? Na tuba daga wannan waƙe-waƙen da nake na banza. Ga fasikai duk sun haɗa gurin, maza da mata, ana shaye-shaye, ana rungumar juna, ana rawa. Wala zama Abdullahi ya zama abokin Abdullahi dan Mas'ud, ya san Alƙur'ani, wa akhadha hazza min ilmi, ya samu ainihin wani rabo daga ilimi, hatta sara imaman fil ilmi. Zaza da sai da ya zama wani babban mutum cikin ilimi. Hatta kai akwai inda za ka yi karo da wani hadisi kan da shi a ce daga Zazana. Ya zama babban aboki a cikin addinin musulunci. To ‘yan uwa, ina hadisin nan gama gari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane guda bakwai Allah zai musu inuwa ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Aka ce shugaba adali. Wato adalin shugaba wannan yana ina zai tashi tun daga kansila kenan har zuwa kan shugaban ƙasa, ko daga kan mai unguwa har zuwa kan sarki. In kuma akwai na ƙasa to ban sani ba, wataƙila mai sauraro ya min gyara. In dai mutum shugaba ne adali, ta ba sai ya baka ma kuɗi ke masa addu'a ba. Adalin shugaba kai za ka je ka ce ya yi maka addu'a, kuma in yi addu'ar Allah ya karɓa. Ba kai za ka yi mare baka kuɗi ba, a'a, shi ne zai yi maka saboda adalcinsa. Shugaba adali. Na biyu, saurayi da ya rayu ya manyanta, ga samartakar yana jinta, amma cikin bautar Allah. Da mutumin da zuciyarsa ta rataya kan san masallaci, da an kira sallah dama hankalinsa na wajen. Warjulani tahabba fillahi. Da mutane biyu da suka yi soyayya don girman Allah, sun haɗu akan Allah, sun rabu akan Allah. Da mutumin da yana zaune babu kowa, sai ya tuna irin laifukan da yake yi, ya tuna irin laifukan da yake yi tsakaninsa da Ubangiji mara kyau, sai hawaye ya zo idansa, hawaye ya zo idansa. Da mutumin da mace kyakkyawa ta kira shi, ta rufe ƙofa, ta ce ya zo ya sadu da ita, ya ce kai, ina tsoron Allah, ya ce ba zai yi ba. To waɗannan mutane, da mutumin da ya yi sadaka da hannun dama, hagun ma bata san yayi ba. Wato alkhairinka ba sai kana yawo kana faɗa ba, a'a, in a ɓoye ma kake ba wanda ya sani, wata ran Allah sai ya yafa maka mayafin. Wani ya ce kun ga mai ƙwanƙwasa ƙofar gidajen mutane da daddaren nan yana ba su alheri, ina tsammanin wane ne. Sai kuma Allah ya sa maka mayafin sai a ce kai ne. Wato ba ka so ma a san ka a wajen alherin. Da daddare za a ƙwanƙwasa ƙofar gida, waye? A ce a baƙo ne. Yarinya ko yaro ya fito, ce mai gidan yana nan? Ya ce ai yana nan, bari in kira shi. Ce a in ka kai masa, ka ba da kamar naira 10,000 ko 20,000 ko 100,000, ka ce a kai masa, to rufe ƙofa ka yi gaba. Wata rana sai wani ya ce wane ne yake yin abin nan. Haka nan kuma in sharri kake yi, sai wata rana wani ya ce wane ne yake haɗa sharrin nan, shi wane ne, kuma a yadda.
To mutumin da yake sadaka da dama, hagun ma bata san yayi ba. To ƴan uwa musulmi, yaya za mu yi? Mu yawaita istighfari. Istighfari babban abu ne. Wallahi ba mu kaɗai muke yi ba. Annabawa na Allah kowanne cikinsu yana ƙoƙari, yana ƙara kusantar Ubangijinsa. Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu mumini da idansa zai fito da hawaye kwatankwacin kan ƙuda. Ka tuna wani abu tsakaninka da Allah, ka tuna za ka sadu da Allah. Ki tuna, ki tuna, ki tuna za ki sadu da Allah. Anya abin da kike kuma yana da kyau? Ka tuna, ki tuna, mu tuna. Kai shiru, ka tuna haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Hawaye ɗan zubo idanka ko da kwatankwacin ƙuda don tsoron Allah, to wutar jahannama ba za ta same ka ba. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi da Imam al-Baihaqi da Asbahani. Duk idan da yayi hawaye don jin tsoron Allah, to babu shi ba wuta. Wutar jahannama ba za ta same shi ba. Akwai wani hadisi na Abu Huraira, amma in kuma kana sabo kana dariya ba, tunda Annabi ya ce wani zamani na zuwa, mutane suna zaune a shirarai, mace ta zo ta wuce, daga cikin mutanen wani ya tashi ya je ya same ta ya fasikanci da ita, ya taho yana dariya, su masu tare shi suna dariya. Yaya har ka gama? Ce a na yi. Ba kunya, ba tsoron Allah, babu alkunya, babu tsoron Allah. To idan irin wannan lokaci ya yi, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yawaita istighfari tsakaninmu da Ubangiji. Kuma duk wani wanda ka gani, in mai mulki ne, in mace ce, in wani mutum ne, ba wanda ba shi da malami daidai gwargwado. To mu riƙa tuntuɓar malamanmu. Riga ta malam, kaza da kaza nake yi. Yanzu fina-finan nan da ake yi na wasan Hausa, ai akwai masu tacewa. Labarai da ake a gidan radiyo ko talabijin, akwai edita mai tace labaran. Ba zai yadda wani labari mara daɗi ya fita ba, don kada ya zama fitina. Gare ya saki mai daɗi, mutane su dariya. To ai kai ma idan kana wani abu, ko wasan kwaikwayon nan da ake yi, drama, ke ki tuntuɓi malaminki, kai ma ka tuntuɓi malaminka. Alga ta malam, ga abin da nake, ga abin da nake, ga abin da nake yi, akwai wani abu tsakanina da Allah? Kar ki ɓoye, faɗa masa. Kar ka ɓoye, faɗa masa. Kai kuma malam, ka ji tsoron Allah. Kada ka ga ɗan abin da za a ajiye maka ka ce to ai zamani ne, ai a zamani kaza ma ana kaza. A'a, faɗa musu gaskiya. Ga wani hadisi na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imamu Turmudi, Imamu Nisa'i da Hakim suka fitar da shi. Annabi ya ce la yalijjin nara rajulun baka min khashiyatillahi. Duk mutumin da ya kuka don jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai shiga wuta ba, sai dai in an tatsi nono a jikin saniya ko akuya, a ce za a mai da nonon ya koma ta inda nonon ya fito. Wannan babban misali ne. Duk wanda ya kuka don jin tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, zai gamu da gafara Allah. Idan ko ne ce zai shiga wuta, a'a, ba zai yi ba, sai dai in an tatso nono daga jikin saniya ko raƙumi ko akuya. In an tatso nonon nan, zai yi wannan nonon ya koma ta inda ya fito? Ba zai koma ba. To haka wanda ya kuka don tsoron Allah, wuta ba za ta shafe shi ba. Wala yajtami'u gubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama. Babu yadda za a yi Babu yadda za a yi ƙura ta yaƙi ka tafi don tsaye da addinin Allah, ƙura ta same ka, sama ta turnike, a yi sara, a yi suka, a ce ka yi shahada, a ce kuma ka gamu da hayaƙin jahannama, wannan ba zai yiwu ba. ‘Yan uwa musulmi, saboda haka wajibi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ‘yan uwa, mu yawaita istighfari. Lokacin da gari ya waye ko kuma lokacin da dare yayi, za ka kwanta ka yi bacci, ka zo kan shimfiɗarka, ga matarka ko ga 'ya'yanka ko kuma kai kaɗai ne, ko kuma baƙunci ka je, ko tafiya ka yi wani gari, to kafin ka kwanta bacci, ɗauki alƙalami da takarda. Daga lokacin da ka bar shimfiɗarka zuwa dawowa kan shimfiɗa, istighfari nawa ka yi, nawa ka yi wa annabi salati, zikiri nawa ka yi, ayoyin ƙur'ani nawa ka yi, ƙarya nawa ka yi, jafa'i nawa ka yi, ƙage nawa ka yi, sharri nawa ka yi, sai ka auna, sai ka ajiye sikeli a gefen gadonka. Da karatun ƙur'aninka, da istighfarinka, da zikirinka, da salatinka, da jafa'inka, da ƙaryarka, da cutarka, da zambarka, sai ka auna. Wanda ka ga yayi rinjaye, haka za a yi maka a lahira. ‘Yan uwa musulmi, mi wa kanmu hisabi kafin Allah yi mana. Lokacin da ka je kwanciya, ka auna me ka yi tsakaninka da Allah. Shi yasa idan gari ya waye kafin ka fita, gaɓoɓin jikinka suna maka wayyo Allah, suna roƙonka. Harshe, ka yi haƙuri don Allah, kar ka jawo mana abin da za a yi mana duka. Kar ka jawo mana abin da za a yi mana duka. Ai baki ne, harshe ne yake magana a ce ku ba shi kuɗi, a ba shi mata, a ba shi kaza, a yi mar kaza. Harshe ne kuma zai jawo ma a ce mare shi, ba ka masa gora, yi masa kaza. Wannan in gari ya waye, ka yi hattara da wannan, hatsari ne. Ka gan shi dai hatsari ne. Sauban, Allah ya ƙara masa ya dace, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duba liman malaka nafsahu wa wasi'ahu baitu baka ala khati'ati. Madalla ga wanda ya mallaki harshensa, babu jafa'i. Kai wa harshenka linzami, kamar yadda in mutum ya hau doki da linzami ya sake shi ko ya riƙe, to madalla ga wanda ya riƙe harshensa. Ka kama harshenka, zai yi jafa'i, ka riƙe shi. Ka zauna kuma a gidanka ya wadace ka, maimakon shiga nan haɗa gulma, shiga nan haɗa munafunci, shiga nan kaza. Wa baka ala khati'atihi. Madalla ga wanda ya kuka bisa ga laifukan da kai. Ka tuna Allah tabaraka wa ta'ala, ka ce Allah na tuba, Allah kai mun gafara. Yan uwa musulmi, mai ta istighfari. Mako na gaban Allah yadda za ka ji kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda annabawan Allah suke cewa Allah kai mana kaza. To ballantana kai farar hula ne ma kai ko ba farar hula ba ma ba sani ba. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imaninmu. Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Yan uwa, mu yawaita istighfari, mu yawaita karanta qul huwallahu ahad kafa uku da safe, falaki da nasi uku uku da safe. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ya tsare mana al'ummarmu. Allah ya tsare mana jihohinmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗanda suke zama ƙayar ƙaya, Allah ka shirye su, ka sanya su a tafarki madaidaici. Shugabanninmu, Allah ka gyara zukatansu, ka ɗora su a hanya madaidaiciya, ka haɗa su da mutane nagari wanda za su taimaka masu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.